Yana gama faɗin haka kawai sai ya ɗaga hannayensa sama ya falfala da gudu zuwa inda Huzaifal ke tsaye. Duk sa'ad da ya ajiye ƙafarsa ɗaya sai dai ka ji ƙasa ta amsa tamkar za ta rubta. Ko daga nan haka sai Huzaifal ya sako daga kan dokinsa yana mai gyara tsayuwarsa gami da dunkula hannayensa biyu. Da isowar Sadauki Rauzub ya kai masa wani wawan naushi a fuska. Huzaifal ya sunkuya, hannun Rauzub ya naushi iska, sannan suka kacame da azababben yaƙi mai matuƙar ban al'ajabi da ban mamaki. Ana fara wannan gumurzu ne fa Huzaifal ya fahimci cewa Rauzub ya fi shi tsagwaron ƙarfin damtse, domin idan ya naushe shi a fuska ko a jiki, inda ya nausa ɗin sai jini ya taru. Huzaifal ya daka tsalle tamkar an harbo shi daga cikin baka, ya daki ƙirjin Rauzub da kafafunsa biyu. Saboda ƙarfin dukan sai da Rauzub ya yi sama tamkar an janye shi daga ƙugiya, ya yi katantanwa a sama sau uku. Cikin gwaninta jarumi Huzaifal ya daka tsalle sama, yana saman ya yi wa Rauzub lugudan naushi sau 10, sannan ya sauka ya faɗo ƙasa a tare. Huzaifal yana mai ɗora ƙafarsa a kan wuyan Rauzub a lokacin da jini ke zuba a hannayensa, a hancinsa da bakinsa, kuma numfashinsa ya fara sarƙewa. Huzaifal ya dube shi ya ce, ya kai wannan ɗan ta'adda, ka yi sani cewa matuƙar za ka bayar da gaskiya ga Ubangijina kuma ka daina wannan haramtacciyar sana'a taka, zan ƙyale ka ka ci gaba da rayuwa. Ko da jin haka sai Rauzub ya yi murmushi ƙarfin hali, ya furzar da gudan jini a bakinsa cikin kakkausar murya ce, ai da in yi mubaya'a a gare ka gwara ka kashe ni, domin za a shaida cewa ni jarumi ne. Kafin Rauzub ya gama rufe bakinsa, Huzaifal ya zara takwabinsa ya datse masa wuya. Ko da sauran yaransa suka ga abin da ya faru ga shugabansu, sai suka yi kururuwa suka afka wasu jarumi Huzaifal, aka kacame da masifaffen yaƙi. Sai da aka shafe tsawon sa'a 2 ana wannan yaƙi, sannan Huzaifal suka samu nasarar hallaka gaba ɗaya yaran Rauzub, a inda kowanne daga cikinsu Rauzub a kashe dakarun rakiya mutum 70. Da yake duhun dare ya fara kawo kai, sai kowa ya sanya wa kansa magani, kuma aka kafa tantuna aka yi kalaci. Sai da aka shafe tsawon kwanaki 2 a wannan daji. A iya wannan kwanaki jarumi Huzaifal ya koya wa su Yarima yadda ake yaƙi, kuma bisa mamaki sai gashi suna riƙe duk abin da aka koya musu. Al'amarin da ya yi matuƙar ba wa Sarki Siyamul Amsar mamaki kenan, domin sautari yana koya musu yaƙi amma ba su riƙewa. Da hantsi aka sake yin shiri aka ci gaba da tafiya, sai da suka shafe kwanaki 4 ana keta miyagun dazuzzuka, amma bisa taimakon Ubangiji ba su sake haɗuwa da wani abin cutarwa ba. Sautari idan miyagun dabbobi suka hango su, sai kaga sun tarwatse sun bazama zuwa cikin daji. Al'amarin da ya matuƙar ba wa Sarki Siyamul Amsar da Boka Zilwal mamaki kenan. Abin da ba su sani ba shine kawai tsananin addu'o'in da jarumi Huzaifal ke karantawa ne suka tsare su daga sharrin dabbobin. A iya tsawon wannan kwanaki babu abin da ke tsaida su face idan lokacin yin bacci yayi ko lokacin gabatar da sallar jarumi Huzaifal. A ranar kwana na 5 ne da yamma sakaliya suka hango gidan Boka Jabarul Sihir a kan tsakiyar wani ƙaton dutse da ba a ganin ƙarshensa. Lokacin da ya zama na saura taku 20 a tsakaninsu, sai kowannensu ya ja linzamin dokinsa ya tsaya, suka sako sannan suka taka da ƙafafunsu suka durfafi gidan suna masu zara makamansu. Da isarsu zuwa bakin ƙofar gidan suka tarar ƙofar ta kasance doguwa mai tsawo da faɗi, kuma an yi ta ne da zallar mulmulallen baƙin ƙarfe. Huzaifal ya matsa kusa da ƙofar ya karanta ayatul kursiyu da tsarkakakken sunayen shugaban halitta Annabi Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, yana mai tofa a jikin ƙofar. Sai gashi ya buɗe ƙofar da hannu ɗaya Tamkar ya yaye tufafi. Kawai sai ya kunna kai zuwa cikin gidan Sarki Siyamul Amsar. Boka Zilwal, Yarima Nazmar, Gimbiya Hulaisa, dakarun rakiya ne a ƙarshe suka bi bayan su da sauri. Da shigarsu suka tarar da wata tankamemiyar fada ta gaban kwatance. Gaba ɗaya ginin fadar an yi shi ne da zallar farin gilashi. Idan mutum ya kalli ko'ina a fadar sai ya ga hoton surar jikinsa a jikin gilashi. Aƙalla girman fadar ya kai gari guda. Kai tsayawa misalta tsaruwa da ƙawaitar fadar yakan iya zamowa ƙauyanci, sai dai abin da ido ya gani. Wani abin ma idan mutum ya gani bai taɓa gani ko jin sunansa ba. A ɓangaren yamma a fadar, bisa wata matattakala mai hawa shida, aka ajiye wata ƙasaitacciyar karagar mulki ta gaban kwatance. Boka Jabal ne zaune bisa karagar, fuskarsa cike da annuri tamkar wanda aka ba wa mulkin duniya. Boka Jabal Suhil ya kasance garjejen ƙato mai tsawo da kauri tamkar toron giwa, duk da kasancewar shekarunsa sun ɗan ja. Kallo ɗaya za ka yi masa ka fahimci cewa ya kasance gwarzon mayaƙi mai tarwatsa maza a filin daga. A wannan lokaci Boka Jabal Suhil na tsaye ne cikin doguwar alkyabba da aka yi mata cin baki da zaren lu'u-lu'u. A kansa yana sanye da kambun mulki da aka yi shi da zallar zinare, yana walwali da ɗaukar idanun mai kallonsa. Duk inda mutum ya kalla a jikinsa guraye ne da layu na tsafi. Zaune bisa waɗansu ƙayatattun kujeru a fadar 'yan majalisarsa ne na jinsin mutum da aljan, kuma gaba ɗaya fadar kewaye take da waɗansu irin zaratan dakaru masu matuƙar muni da ban tsoro, suna ɗauke da makami masu barazana ga rayuwar bil'adama. Lokacin da Boka Jabal Suhil ya yi arba da su Sarki Siyamul Amsar, sai ya miƙe tsaye zumbul daga kan karagarsa, ya tako matattakal fadar, ya sauko ƙasa yana mai takowa da ƙafafunsa, yana kusantar inda suke fuskarsa cike da annuri tamkar zai sadu da 'yan uwansa na jini. Ko daga nan hakan sai su jarumi Huzaifar suka dafe kubban takubbansu. Lokacin da ya zamana saura taku 10 tsakaninsu, sai Boka Jabal Suhil ya ja ya tsaya, ya dubi su jarumi Huzaifal, ya bushe da dariyar farin ciki, sannan ya buɗe baki cikin kakkausar murya ya ce: "Lale marhaban da manyan baƙi masu daraja, na daɗe ina jiran zuwan wannan rana mai cike da farin ciki a gare ni. Yanzu sai ku miƙo mini ƙwan sihirin da su Yarima suka ɗauke mini a kogon annoba." Ko da jin wannan batu sai Sarki Siyamul Amsar ya daka masa tsawa ce: "Kai tsohon la'ananne, ka yi sani cewa baka isa mu damƙa maka ƙwan sihiri ba face ka amince za ka ɗebo mana ruwan ƙoramarka wanda da shi ne zan warkar da 'ya'yana." Ko da gama faɗin haka sai Sarki Siyamul Amsar ya zura hannunsa a aljihu, sai gashi ya fito da wani ƙwai mai girma tamkar gwanda. Yayin da Boka Jabal Suhil ya yi arba da ƙwan sihirin sai ya taƙarƙare ya kwarara uban ihu. Faruwar hakan ke da wuya sai gaba ɗaya duhun ya yaye, sai ga Boka Jabal Suhil cikin gagarumar shigar yaƙi, a hannunsa yana riƙe da wata zabgegiyar adda mai tsawo da tsinin tsiya. Ko da ganin hakan sai Sarki Siyamul Amsar ya zara takwabinsa, Boka Zilwal ya yi koyi da shi, suka ruga zuwa kan dakarun fadar. Jarumin Huzaifal kuwa ya zara takwabinsa ya ruga kan Boka Jabalul Sihir, aka kacame da azababben yaƙi. Ana cikin hakan ne sai su Yarima Nazmar suka ga waɗannan miyagun tsuntsaye na ratsowa ta sama fadar tamkar yadda danshi ke ratsa ƙasa, suna dira a gabansu ɗaya bayan ɗaya. Ko da ganin hakan sai Yarima Nazmar da Gimbiya Hulaisa suka falfala da azababben gudu zuwa kan tsuntsayen, suna masu rayawa a zuciyoyinsu cewa muna neman taimakon Ubangijin Musulunci. Ba tare da sun riƙi wani makami ba suka afkawa tsuntsayen da yaƙi. Su kuwa dakarun rakiya Sai suka zara makamansu suka tari waɗansu dakaru a fadar da ke ɓangaren yamma, aka yamutse da faɗa. Abu kamar wasa sai gashi jarumi Huzaifal da boka Jabarul Sihir sun shafe tsawon sa'a 5 suna yaƙi ta hanyar kaiwa junan miyagun hare-hare. Lokacin da boka Jabarul Sihir ya fahimci cewa ya kasa samun nasara akan Huzaifal da ƙarfin damtse, sai ya fara amfani da ƙarfin sihirin tsafi, har ya zamana yana yin amfani da dukkanin sirrukan tsafinsa. Tabbas boka Jabarul Sihir ya haɗu da gamansa. Da ƙyar da siɗin goshi ya samu nasarar zabgawa Huzaifal naushi a ciki, ya bazar da shi ƙas. Ko da Huzaifal ya fahimci halin da yake ciki, sai ya kira sunan Ubangiji da ƙarfi yana mai neman taimakonsa. Take ya samu wani gagarumin ƙarfi, kawai sai ka ga ya miƙe tsaye zumbur, ya daka tsalle sama tamkar an harba shi daga cikin baka, ya dira kan kafaɗar Jabarul Sihir yana mai rarraba kafaɗunsa cikin zafin nama, ya sanya hannayensa biyu ya murɗe masa wuya. Sannan ya dako tsalle ya dira bisa ƙafafunsa cikin gwaninta. A daidai wannan lokaci ne gawar boka Jabarul Sihir ta faɗi ƙasa rikita, jini ya kwaranya gami da fushi. Nan take gaba ɗaya dakarun da suke yaƙi da su sarki Siyamul Amsar da dakarunsa suka ƙame suka zama gumaka, kuma komai na fadar ya sandare ya zamana saura tsuntsaye da su Yarima suke yaƙi da su. Nan fa jarumi Huzaifal, Boka Zilwal da sarki Siyamul Amsar suka zuba idanu suna kallon fafatawar da ake yi, zuciyarsu cike da tsananin mamaki. Babu abin da ya fi ba su mamaki sama da yadda su Yarima Nazmar ke ragargazar tsuntsayen babu sassautawa, a inda za ka ga sun kirɓa wa tsuntsu naushi, sun karya masa ƙafa ko fuka-fuki. Nan fa ya zama na ihu da kururuwar tsuntsaye ya mamaye fadar, jini kuwa ya dinga kwaranya yana malala tamkar an ɓalla teku. Su kansu su Yarima sun yi matuƙar mamakin irin wannan gagarumin ƙarfi da suka samu. Sai da daƙiƙa 160 ta shuɗe sannan Yarima Nazmar da Gimbiya Hulaisa suka samu nasarar kashe gaba ɗaya tsuntsayen, amma gaba ɗaya jikinsu ya rine da jini tamkar an tsoma su cikin tekun jini. Cikin matuƙar farin ciki sarki Siyamul Amsar ya ruga zuwa inda 'ya'yansa suke, ya rungume su a ƙirjinsa cikin tsananin farin ciki. Daga can sai Yarima suka janye jikinsu daga na mahaifinsu suka dube shi suka ce, ya abba mu, ka yi sani cewa dukkanin wannan nasara da kaga mun samu akan waɗannan tsuntsaye mun samu taimako ne daga Ubangijin jarumi Huzaifal, saboda haka mun yi imani da Ubangijin Musulunci. Ko da jin haka sai sarki Boka Zilwal da dakarun rakiya suka ce, mu ma mun yi imani da Ubangijin Mahalicci. Cikin matuƙar farin ciki jarumi Huzaifal ya karanta musu kalmar shahada suka maimaita. Suka maimaita. Faruwar hakan ke da wuya sai suka ji gaba ɗaya fadar ta kama girgiza. Ko daga nan hakan sai Huzaifal ya falfala da gudu zuwa ƙofar fita da ke fadar, yana mai yi wa su sarki nuni da su biyo bayansa. Ai kuwa suna kammala fita daga fadar sai gaba ɗaya ginin fadar ya dinga rushewa, kuma gaba ɗaya ya nutse cikin ƙarƙashin ƙasa. Huzaifal ya dube su su duka hudun ya ce, yanzu ba mu da buƙatar nemo ruwan ma'ul diya'u don warkar da su Yarima. Imani kaɗai da suka yi da Ubangijin Musulunci ya warkar da su daga lalurar da ke damunsu ta rashin jin magana. Ko da gama faɗin haka sai jarumi Huzaifal ya je ya kama dokinsa ya hau, kowa ya hau nasa, aka ci gaba da tafiya. Sa'ad da makwatarin sallah ya yi sai jarumi Huzaifal ya yi umarni aka tsaya da tafiya. Bayan an samu ruwa a wata ƙorama an yi alwala. Su Yarima sun sauya tufafin da ke jikinsu, sai Huzaifal ya shige gaba ya yi musu limanci. Sa'ad da su sarki suka ga yana yin ibadar bisa tsari Mai ban sha'awa, sai suka ji ƙaunar addini ta ƙara shiga ransu. Bayan an kammala ne aka ɗauki hanya. Yayin da aka isa birnin Sariful Aiwan, sai aka kafa tutar musulunci. Jarumi Huzaifal ya auri wata baiwar sarki Siyamul Amsar mai suna Zarimat bintu Fannas. Daga wannan rana jama'ar birnin suka kasance cikin farin ciki da kwanciyar hankali. Ya zamana babu manyan jarumai kamar su Yarima Nazmar da sanin ilimin addinin musulunci. Ƙarshe, alhamdulillah. Daga mai ɗebe muku kewa a kullum, Najib Ishaq Sale, nake cewa masu sauraro, a nan wannan littafi ya zo ƙarshe, wato mai suna Kogon Annoba. Da fatan littafin kun ji daɗin shi kuma ya ƙayatar da ku. Sannan kuma ina muku albishirin cewa za mu shiga wani ƙayataccen littafi mai suna, to shikenan dai, bari in faɗa muku sunan shi, Barauniyar Amarya. Littafin na Hausa ne amma yana da daɗi sosai. Ku biyo ni a littafin don ku ji me Barauniyar Amarya take yi a ciki ne.
Domin samun wasu littattafan, za ku iya samuna ta wannan namban 08065966036. Sai an jima, bisalam.